Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Za ka buɗe ƙofar tuba kuma kana so ta yi kyau. Da farko dai, kamar yadda ka ce, sai ka nuna mutanen nan kafi ƙarfinsu ta ko'ina. Kuma babban hanyar yin wannan shine ka kashe Bello Turji, ka kashe Ado Aleru, ka kashe manya-manyan su kamar biyar. Kaga yaran za su ga cewa manyan su sun mutu, to sai ka buɗe wa yaran ƙofar tuba, su kuma su zo. In tubar su ta tabbata, sannan ne za a zo a zauna a ga to me ya kamata a yi na adalci ga al'umma kafin a ce an bar su ko ba a bar su ba. A gurguje, akwai abubuwan da na so wato in ƙara akan tsokaci na wanda a baya ban yi ba, saboda na so kai ma ka yi. Na farko, wato ana ta cewa ai zaman lafiya ake nema, shi yasa ake yi. Da Allah, Edita Naziru, masu yin wannan ɗaukan matakin su ce a je a yi sulhu, a je a zauna da 'yan bindiga a tattauna, a ba su wani abu su ba da wani abu, ko a ba su haƙuri, ko a girmama su, a yi musu magana mai taushi, su ba mutane dama su je su yi noma. Don Allah su ba mu misalin wata ƙasa ɗaya a duniya ko wata al'umma a tarihi wadda ta yi sulhu da 'yan ta'adda ta samu zaman lafiya. Malam Asadu yana cewa ai kada 'yan Boko Haram ne ba za su yi sulhu da su ba. To ai akwai ɓangarorin 'yan Boko Haram da idan ka kalli yadda suke, su ne ma za ka ce sun iya zama buga, saboda su suna da tawili. Su ne ma za ka iya zama ka ce za ka tattauna da su, waɗanda suke kashe mutane don su karɓi don ramuwar gayya ba, ba wanda suke kama mutane su yi ga. Kuma idan Bello Turji ya ce ramawa yake, mutane da yake garkuwa da su yana karɓan kuɗi, a ina aka yi garkuwa da mutanen shi a Shinkafi ya biya kuɗi? A ina aka yi wa mutanen shi fyaɗe a Shinkafi ko a Bungudu ko a ina, a inda yake ta'addancin shi? Kaga kenan idan suna cewa ana sulhu da ɗan bindiga wanda yake kashe mutane, yana mai yara fyaɗe, yana kama mutane, yana karɓan miliyoyi, to su ba mu misali a tarihi ko kuma a zamanin yanzu a wace ƙasa ce aka yi sulhu da irin waɗannan ƙungiyoyin aka zauna lafiya. Abu na biyu, Edita Naziru, shine idan ka kula, ba a shigar da al'umma a cikin wannan tattaunawar yadda ta dace.
Ƙwarai kuwa.
A wannan tattaunawar ya ce daga Kaduna suka je, daga Shinkafi suka je gurin Bello Turji. Amma in ka kula a bayanan da ya yi, su ne da mutanen wato 'yan bindigan suka yi jawabansu. Kuma babban hatsari ne a ce wani ɗan siyasa a Abuja da wani mai faɗa a ji ko malami a wani guri daban, ba a Katsina ba, a Zamfara ba, ya ce kawai shi ya san matsala, zai tashi ya je Zamfara ya ce zai kawo zaman lafiya, ko zai je Katsina ya kawo zaman lafiya. Kuskure ne.
Ina mutanen yankin? Ina gwamnan
Ba malamai a gurin? Ba malamai a gurin?
Ina gwamnan yankin?
To wai ba ma malaman kake so ka saka, ba malamai ne a jihar? Ai mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. In kai kana ganin ka san addini, shi ma malamin nan na jihar ya san addini, amma ƙari a kanka shi ya san matsalar, kila matsalar ma ta shafe shi. To kaga shi ne za a iya magana da shi ya fito da abin da zai zama mafita ga al'umma. Amma in ya zama ana mai da al'umma gefe, ko kuma tana zama kaman wani footnote a cikin maganar, akwai babban matsala. Idan ka ce ka yi wannan, waɗanda Bello Turji ya kashe wa iyaye, sai shikenan sai su zo suna kallon shi. Wanda yaran Bello Turji suka yi wa matansu fyaɗe, waɗanda aka yi garkuwa da su, shikenan su haƙƙinsu mai gwamnati ta musu na biyan diya ko na sauƙaƙa musu rayuwa ko na tallafa musu wajen magunguna, magani na jiki da magani na ƙwaƙwalwa na abin da aka yi musu kafin kai ma yanzu ma muke maganan 'yan gudun hijiran da suka daidaita da gidansu, 'ya'yansu 652 sun mutu. Me aka yi wa waɗannan waɗanda abin ya shafa da za a je ana magana da shi Bello Turji? Abu na uku shine maganar wato da Malam Asadus Sunnah yake yi, wanda yake cewa a haɗa biyun, haɗa biyun kuma ba zai yiwu ba. Cewa yake su sun ɗauko sulhu saboda suna ganin sulhu ne mafita, wanda suke ganin cewa yaƙi ne mafita su kuma su je su yi yaƙi. To ta ina za ka haɗa yaƙi da sulhu? Musamman mai yaƙi sai gwamnatin tarayya ta goyi bayan shi zai yi ko?
Mai sulhu sai gwamnatin tarayya ta goyi bayan shi zai yi. To ta ina za ka haɗa yaƙi da sulhu? Abin da za ka iya haɗawa da yaƙi shine tuba. Ka yi musu lugudan wuta amma ka buɗe ƙofar tuba. Amma zaman sulhu da yaƙi da bindiga warware juna suke. Ba zai yiwu ka zauna da sulhu da su yau, gobe kuma ka yi musu ruwan bindiga, jibi kuma ka zauna sulhu da su ba. Amma za ka iya musu ruwan makamai amma ka buɗe ƙofar tuba ga wanda ya ji wuta, ya ji gumu ta yi gumu, ya ji ba sarki sai Allah, ya gane Borno gabas take, ya gane da shayi ake ruwa, da ruwa ake shayi, to sai ya zo ya ce na tuba. Za ka iya haɗa yaƙi da ƙofar tuba, amma ba za ka iya haɗa yaƙi da sulhu a lokaci ɗaya su tafi tare ba. Saboda haka kar a ce ai masu son yaƙi a je a yaƙi, amma mu da muke son sulhu za mu ga ba zai yiwu ba. Biyun suna warware juna ne, ba za su iya wato haɗuwa guri ɗaya ba. Abu na ƙarshe, Edita Naziru, shine wata magana mai hatsari da na ji Malam Asadus Sunnah yana yi. Yana cewa 'yan sa kai yanzu sun mafi 'yan bindiga illa. 'Yan sa kai suna da matsaloli. Akwai rashin ƙwarewar aiki, akwai lokutan da suke ɗaukan doka a hannu, akwai lokutan da suke cin zarafin wanda ba shi da haƙƙi. Kuma Edita Naziru, ni ne na farko da na fara magana akan hatsarin 'yan sa kai tun lokacin kafin a yi su, ana ba da shawarwarin yin su. Mun sha hira da BBC in ce ga abu kaza da ya faru a ƙasa kaza, ga abu kaza da ya faru a Borno, ga abu kaza a nan Fashin Baki ma mun sha maganar. Ina ba da misalin bambancin Borno da Yobe da kuma Zamfara da Katsina na maganan yare, kada kabilanci ya shigo da sauransu. Saboda haka mun san illarsu. Amma ka ce sun 'yan bindiga sun fi 'yan bindiga illa, ba kai adalci ba. Bello Turji kaɗai da shi da yaran shi, in ka duba ƙididdigan, sun kashe mutane da basu gaza 2,000 ba. Tunda ana magana 'yan bindigan nan a iya zamanin Buhari sun kashe mutane sama da 10,000. Kuma in ka tattara alƙaluman za a ga sun kashe mutane wajen 20,000. Maganar da muke, Edita Naziru, a yanzu haka maganar da muke, ina da list kamar yadda na gaya muku wancan makon na ƙauyuka 513 wanda 'yan bindiga sun tashe su gaba ɗaya, ba mutum ko ɗaya yanzu a ƙauyukan. Suna ma mata fyaɗe har a cikin masallaci, suna yanka jarirai. Sai ka ce wai sa kai waɗanda suka yi wani abu na ba daidai ba, wanda mun yarda ba daidai ba ne, wai ka ce sun bi su illa. Wai kuma sai na ji yana ɗauko misali guda ɗaya, sai ya ce wai sun yi wa malami kaza abu kaza, wai a cikin ɗaliban shi suka kama shi suka je suka yanka shi. Kaga wannan babban zunubi ne, zalunci ne. Ni ma na san waɗanda 'yan sa kai suka kashe, wanda shaidun da na yi magana da su ke tabbatar da cewa ba su da haƙƙi. To amma za ka haɗa 'yan sa kai da yawan mutanen da Bello Turji ya kashe? Ado Aleru fa cewa ya shi kanshi bai san lissafin yawan mutanen da ya kashe ba.
Kwarai kuwa.
A documentary nan Yusuf Anka ya tambaye shi mutum nawa ka ɗauka, ya ce ɗauka, ya ce ai ni ba na ɗaukan mutane, ya ce sai dai in kashe. Ya ce to mutum nawa ka kashe? Ya yi dariya, ya yi shiru, ya kuma dariya, ya ce ai wallahi bai san yawansu ba.
Ya zai sani? Ai ba zai yi.
To wai shine za ka haɗa da ɗan saka, wai ka ce ‘'yan sa kai sun fi su illa. Kaga irin waɗannan maganganun ba namu bane ba. Kuma wannan
To dai masu sauraro, kaɗan daga cikin abubuwan da muka kama kenan kan martanin wato masana sharhi akan batun wato tsaro a ƙasashen Afirka, musamman a wannan lokaci wato a ƙasar ta Najeriya wadda take fama da wato hararin 'yan bindiga, musamman irin su Bello Turji da kuma wato ƙungiyar Boko Haram. Wanda babu shakka ƙasar Najeriya tana cikin ƙasashen da yanzu haka suke fama da irin wannan ta'addanci a kafatanin wato ƙasashen Afirka. Sai dai wato akwai Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali waɗanda suke biyewa wato ƙasar ta Najeriya, har da wato Jamhuriyar Benin. Mu dai mai sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai namu. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su.
Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.